أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta a tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da ƙadarawarsa ya ƙadara haɗuwar mu a wannan birni na Riba a cikin wannan jiha ta Kebbi. Abin da ya kawo mu shine wa'azi na addinin Musulunci. Yadda wannan ƙungiya mai albarka wacce Allah ya mana arziki da ita a wannan nahiya, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce take da tarihin kafawar a Sheikh Ismail Idris. Muna roƙon Allah, Allah ya ji malam, Allah ya yafe masa. Malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta masa. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da surukanmu wanda suke da rai, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Jagoran wannan alkhairi, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya ƙara mar imani da taimako da kariya. Mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, mataimaki na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugabanmu na gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi, daraktan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe. Ubangiji Allah ya ƙara musu imani da taimako da kariya. Allah ya taimaka musu, ya taimaka wa mataimakansu. Ga mu a wannan babban gari mai albarka, wanda gari ne na ɗaya daga cikin bujimayan malamanmu, shine Malam Abubakar Riba. Muna fata Allah ya ƙara masa albarka. Mun haɗu a wannan rana ta Asabar, 8 ga watan Jimada a Saniya, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1439, wanda yake daidai da 25 ga watan biyu, miladiyar aihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2018. Jama'a, mu ce alhamdulillahi. Allah ya mana arziki da wa'azi. Wannan ƙasa Allah ya arzuta mu da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Wani hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya rantsuwa, ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwata take hannunsa, lalle a samu masu wa'azi su rinka umarni da alkhairi, su rinka hani ga mummunan abu, ko kuma in an yi shiru ya yi kusa Allah ya tayar da wata musiba daga Allah, a yi ta roƙon Allah, Allah ba zai yaye ta ba. Jama'a, da muka samu wa'azi mun samu kariya ko ba mu samu ba? Me ya kamata mu yi? Aiki da wa'azi. Idan ka ji ana cewa barna ta can gurin ta bullo ta can, tashin tashina ta can, menene maganin? Shine komawa ga Allah.
Nasin Alƙur'ani Allah ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ya ce zahara al-fasadu, barna ta bayyana, fil barri wal bahar, a cikin tuddai da cikin teku, ko ina al-idrabat, hayaniya can ka ji kashe-kashe, kashe-kashen fada na siyasa, fada na ƙabilanci, fada marar kai da gindi, ana ta kashe juna. Me sababi? Allah ya ce bima kasabat aidin nas, saboda abin da mutane suke aikatawa. Mutane sun ɗauki zina kwalliya, shan giya hada ta minti, luwaɗi an ɗauke shi ɗabi'a, cin riba an ɗauke shi ba komai ba ne, rashin tausayi da zalunci gashi nan ya maimaye ƙasa. Kun san kuma a shari'a idan kana da aure sai ka je ka yi zina, ko kina da aure ke ka je ka yi zina, in an kama ku a shari'a mai za a muku? Kashe ku za a yi. To in ba a kama ku ba a wajen Allah mushe yana tafiya. To in yana mana mushe sun yi yawa, ta can mushe, ta can mushe, akwai hatsari ko babu? Me maganin abin? A daina zina, a daina shan giya, a daina luwaɗi, a ɗauki wa'azin nan da Allah ya mana. Allah ya mana arziki da wannan ƙungiya a cikin wannan ƙasa. Kai ba duk ƙasa take samun abin da ake wannan wato alkhairin ba. Ku ga yadda muka haɗun nan, jagoran yana zaune a nan, ba turo mu yi mu yi wa'azin ya ji ba, yana zaune kuma zai zo yi wa'azi. Kuma a wa'azin ga shi har da shugabanni suna zaune. Maganin abun idan mun ji mu sashi a aiki, Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.